A Halifa, na ga ka zo ka zauna ka yi tagumi, wani abu aka yi ma ne?
Anti ce na ce ta sa min shirin Yara Masu Basira wanda ake sawa a gidan rediyo domin yana ilmantarwa, ta ce ba za ta sa min ɓoye wayar ta ba caji.
Rabu da ita, taso in sa maka shirin Yara Masu Basira domin tabbas yana ilmantar da yara sosai.
Yawwa, Daddy.
Ibrahim Yusuf Irosta ne kullum ke shiryawa. Ranar Lahadi da yamma Arewa suke sanyawa. Mita 93.1 tasha ta Kanawa. Shirin Yara Masu Basira Arewa Rediyo ke sanyawa.
Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, ɗauke da shirin Yara Masu Basira. Labarin da za mu kawo muku na yau mun same shi ne daga bakin Kwamar Salisu Bage da ke Hausawa a Zoo Road, Kanon Dabo. Labarinmu na yau a cikin shirin Yara Masu Basira zai taɓa A, zai taɓa ba, zai taɓa ca. Ku dai ku biyo mu cikin shirin Yara Masu Basira domin gane wannan abin da muke nufi. Labarinmu na yau labari ne akan wasu yara guda shida, gidansu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Wata rana Daddy ya dawo gida, yaran nan suka taso da tsalle suna mai sannu da zuwa. Daga can gefe akwai wani yaro wanda shi ya ki tasowa. Daddy hankalinsa ya koma kan wannan yaro, ya za a yi ya dawo gida ga sauran yara sun taso amma shi ya ki tasowa duk da cewa ɗansa ne. Nan take Daddy ya je kan yaro ya ce, "Kai, baka ganin cewa na dawo kowa ya zo ya nemi sannu da zuwa amma kai baka taso ba?" Ya ce, "Daddy, i haƙuri, zane nake yi." Ya ce, "Wani irin zane? Mu gan shi, zanen ne ya fi ni amfani, mu ga me kake zanawa." Nan take Daddy ya karɓi zanen da yake yi a hannunsa, ya ga cewa ashe wani zanen gida yake yi mai kyau. Ya ce, "Kai, wannan gida ya yi kyau, amma na ga kayi wani zane a gefe, wannan ɗakin me kai haka a gefen gidanka?" Ya ce, "Daddy, wannan gidan da kaga ya yi kyau gidana ne, wannan kuma ɗakin da kaga na yi a can gefe gidanka ne, idan ka tsufa a nan zan saka." Nan take Daddy ya shiru ya kasa cewa komai. Can sai ya ce, "Me isa kai min wannan ɗaki ɗan ƙarami haka a gefen gidanka?" Ya ce, "Daddy, ni ma ai na ga kawu ɗan ƙaramin ɗaki kai masa, don haka ni ma zan ma ɗan ƙaramin ɗaki, in ka tsufa in sa ka a can." Nan take Daddy jikinsa ya sanyi, ya ga kai, wannan yaro ne mai basira, ya tuna da abin da iwa kawunsa. Nan take tafi ɗakin da ya saka kawunsa, ya tadda kawu a kwance, ya ce, "Sannu kawu." Ya tattaro shi ya taho da shi cikin falo. Tun daga wannan rana kawu ya daɗa samun daraja babba, aka shigo da shi cikin jikokinsa, abincin da suke ci ya dawo shi ma yana ci, komai da komai ya dinga walwala a cikin jikokinsa. Kafin ka ce wani abu, kawu ya murmure, sandan da yake ɗan dogarawa ya daina. Ashe rashin kulawa ne da Daddy baya yi masa. Dalilin wannan yaro shi ma ya dawo daidai tare da su. Wata rana Daddy ya dawo gida sai ya ga rankace kaf yaran nan sun taso su ne mai sannu da zuwa, har da wancan yaro mai basira wanda da ya ki tasowa ya tsaya zane. Amma duk da haka ya taho da wani zane mai kyau ya ƙara nuna wa daddynsa, ya ce, "Ga wani sabon zanen da na yi." Daddy yana dubawa sai ga an ƙara zana wani gida mai kyau ba tare da an yi wani a gefe ba. Ice, "Daddy, kai ma an ka tsufa yanzu tare za mu zauna da kai tunda ka kawo kawu cikinmu." Hausawa daman na cewa abin da kai shi za a yi ma, kuma kowanne tsuntsu kukan gidansu yake. Kun ga anan wannan yaro ya zama yaro mai basira. Kuma yanzu haka kai tsaye za ku iya turo mana labarin da kuke so a karanta ta cikin shirin Yara Masu Basira a lambar wayanmu kamar haka: 090 35 30 21 24. Ga waɗanda ban saurari shirye-shiryenmu na baya ba, yanzu haka kai tsaye za ku iya shiga YouTube ku rubuta Yara Masu Basira domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, ko ku shiga Facebook ɗinmu mai suna Yara Masu Basira.
Muhammadu Abdullahi a cikin Yara Masu Basira.
Dan baba, dama wannan shine shirin Yara Masu Basira da kake sawa in kunna ma din sati kana ji. Ashe wannan shiri haka yake ilimantar da jikokinmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu. To ne ma ba za a banna a baya ba. Yau da ni za a ji wannan shirin, kai din sati da ni za a dinga jin sa. Sunana Jafar na Baba Ari.
Ni ma ina cikin shirin Yara Masu Basira.
Nake ta kira ku buɗe kunnuwa ku saurara, ne kuna ta sauraron shirin Yara Masu Basira. Za mu gayyato kuma tambaye kuma gane masu basira. A cikin shirin za mu tambaye ka mai karke kaifin basira. Yara masu basira. Yara masu basira. Yara masu basira, ku dinga bin maganar iyaye. A hakan za mu gane yara 'yan tagwaye. Ma'anar 'yan tagwaye masu basira, masu bin iyaye. Don ku Masu basira, Irasta yake shiryawa. Yara masu basira. Yara masu basira. Yara masu basira. Yara masu basira.
Yanzu haka za mu koma ɓangaren mu na nishaɗantarwa mu shaƙata da wannan waƙa.
Wata ran in mu ne ai wata rana ba mu ne ba. Rayuwa makaranta mai hankali ke cin jarabawa. Wata ran in mu ne ai wata rana ba mu ne ba.
Rayuwa makaranta mai hankali ke cin jarabawa. Wata ran in mu ne ai wata rana ba mu ne ba. Rayuwa makaranta mai hankali ke cin jarabawa. Wata ran in mu ne ai wata rana ba mu ne ba.
Da kunu da kunama gwara kunu dan shi girki ne. Da bala da bala'i gwara bala Allah ya kiyaye. Da kare da karatu gara karatu kare dabba ne. Da shafa da shafi'u gwara shafa dan shi gaye ne. Da baran da bara'u gwara baran dan shi ne gane. Da gyaɗi da gyaɗa ko gwara gyaɗa dan ni shaida ne.
Rayuwa makaranta mai hankali ke cin jarabawa. Wata ran in mu ne ai wata rana.
Zo ki ji abar sona. Zo, zo ki ji ina niyya. Ah, zo ki ji na ɗau aniya. Zan faɗa miki ba kunya. Zan faɗa miki ba kunya, ba kunya. Na yi shiru kallo ya gane mun zuciya a cikin jirgin. Na tashi barci ba gajiya. Sunan kishi ne a karya. Muryar ki har ta zarta jiya. So ya zarta zuci yana haɗiya. Gashi na yi rauni.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na musamman a cikin shirin Yara Masu Basira, sai wanda itace shirin ya iso gare ku, wato Haris Bello. Ni da na shirya na gabatar, Ibrahim Yusuf Adam Irosta, sai wani makon a cikin shirin Yara Masu Basira.
Yara masu basira. Yara masu basira. Yara na gida nake ta kira.